Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma ne, barkamu da wannan lokaci, al'umma masu bibiyan mu da kuma sayan kayayyaki a wajen mu na faɗin duniya. Musulmai da wanda ba musulmai ba, wanda na kusa da na nesa da na ƙasa ƙasa, muna gaida kowa, muna da kowa fatan alkhairi. A yau wani ɗan ci gaba ne ya samu, muka ce bari mu zo mu nuna muku, saboda rayuwar nan koyaushe ana neman hanyoyi masu sauƙi wajen mu'amala ne da kullum, a daga kasuwanci da kuma harkoki na rayuwa baki ɗaya. Da kuma website namu da ya shafi wato kayayyaki da muke ɗan kakkawowa na sayarwa, wanda ake siya muke tura mutane. Wasu ba sa samun daman samun mu a waya ko mana magana a WhatsApp. To amma ta website ɗin, duk wanda ya shiga, insha Allahu ta'ala, ko a sayan littafi da ya shafi namu da kuma wasu ma littattafai da ya shafi asrar, zai iya downloading a ciki bi iznillahi ta'ala. To kai tsaye yanzu za mu je wato kai tsaye za mu je cikin wato wannan ɗin website ɗin. Sannan mun sa shi a cikin wannan application namu a babba na Majmu'at Ilmul Falaki. Za mu shiga ciki kaman haka. Idan mun shiga ciki kaman haka, yawwa, gashi nan shine yana nan a sama, shine wannan shop now ɗin nan, za mu danna mu shiga. Idan duk wanda ya shiga, zai buɗe masa shafi kaman haka na farko, insha Allahu ta'ala. Sannan wannan ɓangaren nan na canza yare ne da yake muna mu'amaloli da mutane daban-daban. Za ka iya danna nan ka canza yare in Larabci kake ji, saboda ka fahimci bayanin a Larabci. Haka idan Faransanci ne za ka iya canzawa, in English ne haka, idan Hausa ne. Duk da muna ta gyaggyarawa ba mu kammala ba, amma dai yana aiki sosai insha Allah. Yawwa, to bayan haka, bayan ka shigo nan, abinda zaka fara yi shine wato akwai, mun shiga WhatsApp kuma, akwai wato gun register da login. Kafin mu je gun register da login, akwai nan zaka iya contact namu direct to WhatsApp. Kuma a ƙasan ma za ga gunda zaka mana email, insha Allah ta'ala, ko number mu na WhatsApp ko kira. To idan ka shigo nan, za ga akwai option guda biyu: akwai wato register da login, sannan akwai na uku, downloading app. App ɗin da yake wajen shi ne app ɗin babba na Majmu'atu Ilmul Falaki. Kai downloading duk wani update na app da muka yi, mutum ya shiga wajen zai na samu. In ya downloading, zai ga ya update na app nashi. To farko, idan kai bako ne ka shigo, kafin ka samu damar shiga cikin website ɗin, sai ka yi register. Sai mu danna register, sai mu danna option na register kamar haka, sai mu zaɓi sunaye. In ka wato gama nan, option na farko, wato wannan waje zaka rubuta sunanka na farko, nan sunanka na biyu, wato sunan mahaifi ma uku ne, anan zaka sa sunan mahaifi da ɗayan sunan, nan number wayanka, nan email naka, sai ka danna continue. Idan ka danna continue, zai kai ka wajen da zaka wato zaɓi ƙasan da kake, in ma ba a nan Afirka kake ba. Misali, bari mu yi kawai misali, mun sa Basiru a nan, sai mu sa Adamu, sai nan mu sa phone number mu haka. A ba mu saka shi ba kuma, bari mu ɗauko, ko da yake bari mu saka wannan number namu. Tun lambobin namu sun kai huɗu zuwa biyar: akwai Airtel, akwai MTN, akwai Glo, akwai Etisalat ma duka. To sai mu zaɓi email, bari mu zaɓi wannan email ɗin, sai mu yi register. To a nan ka shigo, zai baka zaɓin country. Idan a Najeriya kake, ka zaɓi option na saman, a Ghana ne, in a South Africa, in a Kenya, in a Egypt, in a Cameroon, in a Morocco, in a Algeria kake, ko kuma in a wasu ƙasashe daga cikin Afirka kake, ka danna wannan waje in ba sunan ƙasanka. In kuma a ƙasashen da ba na Afirka ba ne, sai ka danna na ƙasan nan. Yanzu bari mu zaɓi Najeriya, sai ka zaɓi password da sauransu. Yanzu a nan bari mu, yawa, kamar yadda ake kallo, idan ka zaɓi password, ka sake rubuta confirm password. Yawa, bayan ka gama kamar haka, sai ka danna wato register. Mu da yake mun yi wato register, a kun sa password ɗin ma mun dan yi kuskure, za mu koma baya mu danna wato login. A kamar yadda ake kallo, mun danna login, za mu login da account namu. Za mu login da account namu haka, kun ga ya shigar da mu. To idan ya shigar da kai kamar haka, yau ga nan zaɓi na farko wajen magungunan Islamic da kuma zobuna da farashin su. Kuma za mu so mu sa bayanin kowane zobe insha Allah ta'ala da kuma ayyukansa, kuma za mu ƙara wasu kayayyakin ma. Sai kuma idan kana so, misali kana so nan shuhurar, kana so misali shuhurar jinin nan, ko kuma mu ce wannan sandal ɗin kake so, kawai sai ka danna buy now. Idan ka danna buy now, zai kai ka WhatsApp namu. Zai shigo da kai WhatsApp namu kamar haka, sai ka tura mana sako, sai a ka sa kuɗi, sai a maka delivery. To za mu koma wato baya. Wannan ɓangaren magunguna kenan da zobuna da turare. Sai kuma mu shiga ɓangaren littattafai. Bari mu koma baya mu nuna a nan ne wajen ɓangaren littattafai wannan wuri da shi ma za mu ɗaura da dama, mun sa kaɗan ne a ciki wanda mun karantar da littattafan, kuma akwai wanda suke yawan tambayan mu.
Abin da za ka yi downloading ko a ina kake cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, amma kamar sayan sa ake yi. Littafin saman nan ga kuɗin sa a rubuce, na ƙasan nan gashi nan dai kowanne. Yanzu misali bari mu zaɓi wannan na ƙasa. A wannan kenan, bari mu zaɓi wannan na ƙasa. Idan muka zaɓe shi zai ce ka sa email, ka sa Gmail naka da a ƙasa kafin nan ka yi downloading. Sai bari mu saka wannan Gmail ɗin. A bai fito ba ne. Bari mu rubuta shi kawai. Yawwa, kamar wannan Gmail ɗin idan muka sa kamar haka, sai mu danna button na download. Idan muka danna zai kai ka gunda za ka yi payment, sai ka zaɓi hanyar da za ka yi payment. Za ku ga hanyoyin nan wajen kala-kala. Nan ɓangaren ATM ne, nan transfer, nan biya da daga banki, nan USSD, ga wannan, ga kuma na Opay. To sai misali bari mu zaɓi transfer. Zai ba mu account kamar haka da kuke gani. Ga sunan da zai fito, ga account number 2,800 mutum zai sa, kuma mutum ya yi transfer nan da minti 30 ya gama. Idan wato ya kammala zai zo ya danna nan. Idan ya yi transfer ma ya ɗan jira kaɗan, sai zo ya danna wannan waje, zai verify, sai ya wato idan ya verify zai ba shi option na download na littafin. Bari mu transfer ku gani. Yawa, kamar yadda kuke gani mun tura da kanshi ma kafin mu danna yayi verify. To kun ga daga yin verify ya ba mu damar mu yi downloading na littafin. Gashi ya gama downloading, kun ga ya buɗe mana. Yawa, to haka za a bi insha Allah ta'ala. Wannan na gwada muku ne ku gani insha Allah. Sannan za mu ɗaura littattafai da dama a wajen. Eh, za mu ɗaura littattafai da dama, kamar misali sama da 1,000 ma haka. Duk wasu littattafai da suka shafi fannoni da ake da su, insha Allah za mu ɗaɗɗaura a wajen domin a mutum ya tashi kawai sai zai saya ba tare da wahala ba, ya zai download nashi a matsayin PDF. To nan za mu dakata, sai wani share na bidiyon da liking. In yau ka fara bibiyan mu, kai following namu, kuma tura wa 'yan uwa baki ɗaya, almajirai da malamai, domin amfana. Haka ma in turare mutum yake so, kawai ya danna order ya ji WhatsApp ya payment, to zai sa address nashi, ko kuma in zai sa address nashi sai a wato tura masa. Sannan ko da yake za mu saka account number mu a ciki, ta yadda kawai mutum ya zo ya gani ya biya, sai ya danna order ya sa mana WhatsApp, ya sa mana wannan din a WhatsApp din insha Allah, ya sa mana receipt da address nashi, sai ya hada aika masa masha Allah.